Subscribe domin samun shirye-shiryenmu a kan kari. Mun gode da kulawarku. Takaitacciyar hira da Fati Baffa Bararoji. Jaridar Blueprint ta yi hira da tsohuwar tauraruwar fina-finan Hausa Fati Baffa Bararoji, wadda ta yi bayani akan rayuwarta da kuma dalilin da ya sa har yanzu ba ta yi aure ba. Haka kuma Fati ta bayyana irin yadda suka yi soyayya da tauraron mawaƙin Hausa Abdu Boda da kuma yadda ya yaudare ta. An fara da tambayar Fati dalilin da ya sa ba a jin ɗuriyarta a masana'antar fina-finan Hausa, inda ta kada baki ta ce yawan tafiye-tafiye da take yi zuwa Dubai, Saudiya da India yin kasuwancin kayan adon mata ya sa ba ta samun lokaci. Ta ƙara da cewa tun bayan da ta shirya fina-finai biyu masu suna Baƙar Tukunya da kuma Jan Ido, sai ta lura cewa masana'antar tasu ta canja ba kamar yadda ta santa ba. Shi yasa ta kama kanta ta koma gefe ta riƙe kasuwanci. Da aka tambaye ta dangane da rayuwarta a halin yanzu, Fati ta fara da cewa, "Ina so in yi amfani da wannan dama don yin kira ga masoyana da su taya ni addu'a saboda na kusan in yi aure ni ma in haihu." Ta ƙara da cewa a matsayina na mace musulma kuma na wuce shekara 30 ina samun matsin lamba daga gurin iyayena akan yin aure. Amma maganar gaskiya ita ce kyawawan maza da masu kuɗi na ta kawo min hari, amma matsalar ita ce idan suka zo sai su ce mu fita yawo ko kuma su buƙaci in bi su otal ko kuma gidan hutawarsu. To gaskiya kuma ka san idan mace da namiji suka keɓe ukunsu sheɗan ne, shi yasa ban yarda da irin wancan rayuwa. Ta ƙara da cewa shi yasa ko da ka zo inda nake sana'ar sayar da abinci da wuya ka gani, saboda wasu suna zuwa ne don su sami damar gayyata ta wancan irin haka. Matsalar maza ita ce suna tunanin kowace mace haka take, ko kuma da 'yan kuɗi kaɗan za ka ruɗe ta ta yi lalata da kai, amma ba haka batun yake ba. Da aka tambayi Fati akan batun maganar auren wani tauraro a cikin masana'antarsu da aka ce za ta yi, ta ce labari ne mai tsawo da ban takaici, amma duk da haka za ta ɗan gutsura wa mutane kaɗan su ji. Fati ta ce ba wani bane da ake cewa za ta aura, tauraron mawaƙin jihar Katsina ne Abdu Boda. Sun sha soyayya ya zama kamar ɗan gidansu, zai shiga gidansa kan shi tsaye ko da ba ta nan ƙanwarta za ta dafa mishi abinci ya ci. Kwatsam sai ta ji labarin za a ɗaura mishi aure, wata ƙawarta ta kira ta ta ce ta ga katin gayyatar auren shi, amma ba sunanta bane a jiki. Tana jin haka ta ji kamar ta suma, ta ɗauko waya ta kira shi. Ashe ranar da ta kira shi ranar ne ake ɗaura mishi auren, amma ya ce mata ba gaskiya ba ne. Ta ƙara da cewa ta shirya ta ɗauki mota ta tafi Katsina, aka sha hidimar biki da ita, kuma ta nuna kamar babu abin da ke damunta. Ana kammala bikin ta tafi Umara inda ta roƙi Allah ya taimake ta akan wannan batu ya kuma saka mata mafita. Ta ƙara da cewa har gobe bata daina son Boda ba, kuma bata riƙe shi a rai ba dangane da abin da ya mata. Danna subscribe don jin labaran Kannywood da ɗuminsu. Na gode.